Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Mu Shakata, a shirin da ke zuwa mai kallo da sauraro kai tsaye daga tashar DITV Alheri Radio. Shirin Mu Shakata shiri ne wanda a koda yaushe ke ƙoƙarin ilmantarwa, ya faɗakar, ya kuma nishaɗantar da mai kallo da sauraro. A cikin shirin mukan kawo muku karin magana ko salon magana ko muhawara ko kuma saukwalwa. Wani lokaci mu kawo muku baƙo ko baƙuwa ko baƙi a cikin shirin. Da dukkan masu kallon mu da sauraron, muna farin cikin kasancewa cikin shirin da ake tare da mu a koda yaushe. Kamar kullum, bayan fata alheri, suna na Abubakar Aliyu Bukar MC Arewa, tare da ni akwai
Akwai Anas Garba Gusau a cikin shirin Mu Shakata. Da kallo sauraro, da fata za ka ji mun kasancewa tare mu tun daga farkon shirin har ya zuwa ƙarshen shirin domin ka ci mu da abin da muke ɗauke da shi. Wai sun baka barka da sallah?
Eh, su Su mutanen gari ko ba haka ne, ya kamata su ban barka.
Sun mutanen gari. Wallahi kuwa.
Ka san yanzu aka ce ka fara bi kana yawon sallah gida gida, ko ba ƙaramin tari za ka yi ba.
Wallahi kuwa, musamman na duka.
Eh, amma baka tara duka ba, ka tara dai cincin da
Za ka Su cincin su dibilan.
Eh.
Eh, Allah sarki.
Allah Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Kamar yadda aka sani, zango biyu a cikin shirin Mu Shakata. Akwai zangon farko, akwai kuma na biyu, shine daga ƙarfe 5:30 har zuwa ƙarfe 6. Zangon wato L and Z Yogurt, wanda su suke ɗaukar nauyin wannan zango. Amma na farko mukan iya kawo muku bako ko bakuwa ko baki duk a cikin zangon farko. To kuma cikin yardan Allah yau, in Allah ya yarda, kila ganmu da bakon ko bakuwar ko bakin a cikin shirin ba kai tsaye, kuma na tabbata za a karu, za kuma a ilmantu. Amma ba sai an saurara an ji me za a tattauna, sannan za a ainihin an tiyo da tambaya. Kar a je ana batun Gusau, wani yau ma tambaya kan Kano.
Eh, ai yau za mu ga Kanawa insha Allah.
To haka yake, kamar yadda aka saba, akwai lambobin waya a cikin shirin. Akwai 09065143699, 09065143699.
Akwai 08145687335, 08145687335.
To waɗannan su ne lambobin wayan da za a lalube mu a cikin shirin.
Insha Allah.
Sai dai kamar yadda ake cewa, wai tashin farko kare ya fi mai gudu.
Gari ya fi mu.
Ya fi mota gudu.
Eh, kamar yanzu tashin farko sai buga ƙwallon guru kaga yana farfar.
Sai ta sai bayan minti 5 sai ka je yana cewa a canza shi.
Dan Allah ku kare. Wai ana buga Eh, wai dan Allah a canza, zan baka wani abu.
Ka ai Guru ya ba mu kunya.
Wallahi.
Ya ba mu kunya guru. Minti 5 kana buga bal kawai ka ce wai a canza ka. Wai kai kace nema a canza ka ma.
Eh, har da Allah kake hada.
Za mu je mu bi boss a cikin wannan fim din.
Na'am.
Eh. Boss, gare ka.
Salam, sunana Zaraddin Sani, ku ci gaba da kallon DITV Alheri Radio.
Kama tashar DITV Alheri Radio, mita 97.7 dai.
Ha ba yawa ne ba. Ka san bana ba harka.
Wallahi ma nan yunwa nake ji.
Na ni kai na yanzu ai sai a hankali.
Yau haka na tashi.
Ni sai a hankali ne kawai. A matsa nake.
Wallahi yau duk wanda ya kuce ko menene sai mun kwaci.
Kuma har yanzu a ce ba, oh, kai ga wata can.
Kamar fa waya ce gare ta.
Ya ba da Allah, ai wannan ram kenan.
Wayar can fa za ta yi kuɗi da yawa.
Bari ta zo, ba matsala.
Haba matasa, ba kwacen kayan jama'a ya dace da ku ba ko dogaro akan abun wani. Neman sana'a ya dace da ku matasa domin ku dogara da kanku. Wannan shi zai sa a samu zaman lafiya. Wannan saƙo ne daga tashar DITV Alheri Radio.
Wani mutum bai kake kiran da
Mutumin ai yanzu na fito daga ina ka?
Daga kafe.
Ha, a shigo daga ina ka?
Wallahi daga kafe. Na kammala rajistar katin zaɓe.
Ka gaba mafi sauƙi a waya. Na riga na gama nawa.
Duk abin da kuka yi ya yi daidai, amma bai kammala ba.
Kamar ya?
Sai kun ziyarci ofishin hukumar zaɓe mafi kusa domin ɗaukan hoton fuskarka da kuma hoton yatsu.
Sannan kuma da tabbatar da sauran bayanai. Daga nan ne za ku samu daman amsan katin zaɓenku na dindindin.
Wannan saƙo ne daga haɗakar masu kaɗa ƙuri'a ta Arewa, Nova.
Do you have a permanent voter's card, PVC?
Bayani ne akan katin zaɓe.
Na gari ni ina da shi amma nawa ya lalace.
Ni ina da shi, ranka daɗe, amma zan canza suna ne saboda an samu kuskuren suna, yallaɓai.
Ranka daɗe, ni 'yar gudun hijira ce, ina da shi, na baro shi a inda nake sakamakon rashin tsaro da yake addaba mu.
Muna da ma'aikaci daga hukumar zaɓe.
Ranka shi daɗe, wannan ba matsala ba ce. Hasali ma duk wanda ya kai shekara 18 da wanda nashi ya lalace, bi ma'ana wajen samun matsalar suna, da kuma wanda bai ba gaba ɗaya, da kuma wanda ya bar garinsa zuwa wani gari, bi ma'ana hijira kenan, suna da damar da za su garzaya zuwa hukumar zaɓe mafi kusa da su don sabunta tasu.
To, alhamdulillah.
A yanzu dai hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ci gaba da yin rajistar mallakar katin zaɓe a ofisoshinta ko kuma cikin sauƙi ta hanyar amfani da wayoyinku na salula ko na'ura mai ƙwaƙwalwa ko kuma tashoshin rajistar katin zaɓe da ƙungiyar Nova ta buɗe. Cikin sauƙi za ku shiga adireshin yanar gizo na INEC ta wayan salularku domin yin rajistar katin zaɓen akan www.cvr.inec.gov.ng. Daga nan kuma za ku ziyarci ofishin INEC ɗin a ƙaramar hukumar ku domin kammala matakin rajistar, inda za a ɗauki hotunan ku da kuma zanen yatsunku. Daga nan ne za ku samu damar mallakar katin zaɓen ku na dindindin. Ku kuma tabbata kun fita kun kaɗa ƙuri'a ranar zaɓe, domin ƙuri'ar ku ita ce 'yancinku.
Wannan saƙo ne daga haɗakar masu kaɗa ƙuri'a ta Arewa, Nova.
To haka yake.
Yarba.
Barkanmu da dawowa. Ka san mun je Ogbomoso ne. Ogbomoso. Kai. Ka je Ogbomoso fa ka samu gadda lafiya lori.
Gaskiya za ka ga idan kai bako daga arewa ya kawo maka fatar sa ko shanuwa, sai ga hawa wani mandiri mandirin sa ake maka, ana maka murna, za ka ci daɗi.
Ɗazun Suleiman yayi wata tambaya. Suleiman Sani Muhammad. Tambayar da ya ma kafin ya fita da ya hauro sama, akwai tambaya da ya ma, ya ce ma ina menene naka ma kakka faɗi. Ya ce na ga baka sa ba. Ashe ba kai kaɗai ba ne.
Kalan su wato.
Eh, ashe ba kai kaɗai ba ne, na ga kusan yanzu a ɗakin nan ku uku ne ba ku sanya ba.
Wanda kake magana, da kake magana Ogbomoso. Ogbomoso ne kawai ya kasance a yanka sa a zubar da tsoka a riƙe fata.
Eh, lalle kam.
Kuma kai da kamar kaga Kano shine zaka je ana cinikin wannan shadda ɗin. Ta fashe ka sai a ce na saya 1000, ce wallahi ba zai sai ka ƙara. To sai a ce ai baka yi ciki da ni ba, ai idan ta ƙara kwana 2 sun ƙara yi, sai kaga an samu gurasan da ne na kwana 2 cikin yaran yaro ba zan zaga, sai ka ce ai kuɗi ne. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. To masu kallo da sauraro, kamar yadda aka sani, a yanzu haka za a iya cewa kusan komai ya faɗaɗa. Da ya faɗaɗa sai aka tattara kuma aka dawo da shi hannu. Wato ya shige cikin shafukan yanar gizo kenan. Eh, ka san da yawa yanzu zai wuya ka samu mutum ɗaya dai a cikin mutum 10, za ka samu dai akalla dai ko da bakwai ne ko? Eh, duk da dai ba mu sani ba, za mu ji zuwa anjima da suke amfani da social media. Tunda mun ce yanar gizo mun ce me, amma shi Dr. Bibi ya ce a ce social media. To za a samu wanda suke amfani da mu'amala da social media, ko kana WhatsApp ko Facebook ko Instagram ko kana Twitter ko kuma kana menene, TikTok, duk dai ire-iren wannan abubuwan.
Abin duk da ke amfani da data.
Yawa, duk zaka ga kana yi. To akwai kila wasu alfanu da suke ciki.
Na'am.
Eh, akwai kuma ƙwararru da idan suka zauna za su ce ba ai in kai kaza zaka samu kaza, in kai kaza zaka yi kaza. Sannan akwai wanda zaka ga ana kwashe musu kuɗi ma ta irin wannan guraren.
Na'am.
Akwai wanda kuma zaka ga garin su je su yi post ɗin abu, ya su yi post ɗin wanda bai kamata ba, kuma ba su suka yi post. Akwai wanda zaka ji wani ya ce ai ni ina kan Facebook kawai sai na ga hoton wani ya koma ya hau kan nawa. Da irin wannan matsalolin ana samu.
Kawai Kila kuma kila misali kana sa abubuwa masu ma'ana.
Kai baka ma sani ba.
Sai ka ga mabiyanka sai suka kawo abin ya koma jajjan fata, sai ka rasa dalili.
Yawwa, to yau.
Kuma idan aka samu masu son banza irin su o'o a ce ku tura mana abubuwa za mu riƙa biyan ku, aka ƙwace, to kaga.
To ga gani. To sannan kuma a baya ga haka za ga cewa kowa harkan yaɗa labarai yanzu mafi akasari za ga ya koma Shafukan nan na yanar gizo za ga mutane suna bubbudewa, da zan ka buɗe duk wani labari da kake so za ka samu.
Haka ne.
Hatta nan DITV yanzu kana shiga shafukan su ta yanar gizo sai ka samu labaran waɗanda suka wuce kusan watanni ma, kai shekaru ma da za ka samu a ciki.
Kaga wani cigaba ne.
Duk wayannan kaga ci gaba ne. To sai dai irin wannan ci gaban ba mu sani ba, a cikinsa za ga akwai kila alfanun da kai baka ma sani ba, akwai kuma kila irin abubuwan da suke da haɗari a ciki, akwai kuma kila yadda zaka baka kare kanka ko kuma yadda zaka baka ainihin samu kai ma ta goma shi ya kana jin tsaba a jikinka duk baka sani ba.
Eh, dan ka san abun guda biyu ne. Kana ganin wannan kamar ba komai ba ne, ashe wani abu ne. Wani abun da kai ganin kamar ya dace kuma kana ganin kamar burgewa kake, ashe irin abu ne kake wanda bai ma dace ba.
Ƙwarai da gaske, ba
To kaga kenan da alfanun shi da rashin alfanun shi. To ila inda kake gana mai kyau ne ba mai kyau ba ne, yau insha Allah za ka je. Inda kake ganin mara kyau ne, ashe mai kyau ne, yau insha Allah za ka je.
Yau a cikin shirin kai tsaye muna tare da za mu ce ma'aikacin yaɗa labarai ne shi ma, abokin aiki kenan.
Na'am.
Ba za mu ce za mu iya cewa da kafa yaɗa labarai ta Freedom. Sannan kuma a shi kanshi yana da nashi shafukan da ake binsa. Sannan ƙwararre ne a abin da ya shafi harkan shafukan, wato ko kuma in ce sadarwa ta yanar gizo a ta kusan kowane fanni. Muna tare da Bashir Sharfaɗi, barka da zuwa.
Wai Sharfaɗi ne ko Sharbali? Ka san suna wannan da yawa.
A, ka san Ya hanya?
To, alhamdulillah, barkan da yammaci.
Na.
In gyara ma, Sharfaɗi ake cewa.
Sharfa, sharfa.
A shi kasan saboda ba zan fari da ba zai cewa ɗi ɗin ba.
Saboda shafo ta sai ake ka
Sharfaɗi.
A, ba ya ba.
To sharo ta faɗi ko ba rabi ne ko ba haka ba, sharɓo ta.
Sharfaɗi, barka da zuwa.
Barkan ka dai, ina yi kowa da kowa fata.
Kuma wallahi ka san me burge ni?
Masha Allah.
Ko ni ne shi gashi babba kuma ga system ɗin shi babba.
Kaga kai hate speech.
Ya jihar Kano?
Wallahi Kano.
Da kuma Najeriya da kuma duniya baki ɗaya.
Mu dai ta ɓangaren mu alhamdulillah.
Saboda abin da ya samu ka fara tambayar ka jihar Kano, kaga a daga can ne a jihar Kano inda can kake sosai, kuma abin da ya sa muka ce a duniya baki ɗaya, tunda kullum duniya kusan tana cikin, sai mu ji ka taɓo London, ka ce to shi wannan ko isko kai ne da shi yayi nan yayi nan yayi nan, ko ruhane ne, ashe dai ta shafin yanar gizo ne.
Duk abu ne na fasaha ta zamani.
Na fasaha ta zamani.
Kullum tunda ana ƙara samun kusanci da ita, tana ƙara nuna maka cewa abin da ake ganin ba zai yi ba, ashe zai yi. Da haka mutanen da ke ko ina ma sai ga an samu an tattauna tare da su, ko daga ina suke a tattauna a kawo masu saurare da masu bibiya.
Na kamar yadda muka ɗan yi shimfiɗa a Sharfaɗi, akwai yanzu mutanen da suke mu'amala da ko kuma in ce zaman mu na zaman da muka yi na ƙarshe da kai nan, mun tattauna kan menene ma shafukan yanar gizo da kuma abubuwan da mutum zai iya yi da su. Yanzu wa yanzu kila akwai wasu abubuwa da masu kallo da sauraro kila yanayin yadda kai bincike ka gano wanda ya kamata cewa masu kallo da sauraro ya kamata su sani game da shafukan yanar gizo.
Eh, ka san kullum ci gaba ake samu, karuwa ake samu na binciken da masana ke yi, su kansu masu ƙirƙirar wannan shafuka waɗanda suka samar da shi kullum cikin bibiya suke da nazartar shin mu da muke amfani da shafin nan me muke so. Da kullum ƙara sanya shi suke sa yanzu muka kalli daga kafafen da muke amfani da su da manhajojin watanni 3 ma baya, ko in ce farkon shekarar nan kashi yanzu ga akwai wani abin da an canza, da an gwada maka wani abu, yanzu kuma an cire shi an kawo wani abu, da babu reels a Facebook yanzu an saka. Irin suna su kan suna yin kari. To haka abin yake, mu kanmu da muke amfani da shi kullum muna ganin sabbin abu yana shigowa, muna daɗa koya. Akwai abin da da ba mu iya yi ne yanzu muna iya yi, akwai damammakin da da ba ma iya samu akan shi yanzu muna iya samu. Da an za mu iya tuna farkon fara Facebook ɗin nan, in yanzu ina so in yi wa Arewa magana, za ga timeline ake zuwa sai ka rubuta mai cewa ya wani na neme ka ban same ka ba. Har ana kuma ana ganin a lokacin shine cinyewa, amma yanzu fa al'amarin ya canza, kowa ya san inbox, ya san inda zai je da magana da mutum magana ta sirri. To kullum kafafen nan ƙara samun ƙara haɓaka suke, kuma ƙara sabbin abubuwa fitowa suke a koyaushe a cikin su. Hatta su kansu na'urar da muke amfani da su wurin shiga kafafen, za ga kullum ci gaba ake samu da sauyi. Da haka kullum ta ɓangaren da ya danganta da ya mutum ya amfani da su, duk a fagen da kake amfani da shi yanzu ka samu ci gaba. Bari in baka misali, yanzu ko a watan azumi da ya gabata, na san kun ga yadda social media ta yi tasiri wajen karantarwa malamai da aka sawa a kafafen wanda da ba haka. Duk shekarun yanzu, shekara mai zuwa 2023 za mu gani abin da za a yi sai ya fi na wannan, saboda kowa in yi zai zage dantse abin da ya ga ya samu tawaya a can ya haka. In wanda yake tallata kayan shi ne na kasuwanci, in yau ka shiga wannan watan ka ga yanda ya so, ina tabbatar maka in ka zo nan da wata 2 ba za ga an samu ci gaba, saboda ana yi yau da gobe kullum, da abin da kake yau da gobe kana samun gogewa akan shi. To wannan kafafai kullum gaskiya za a iya cewa an samu ƙarin haɓaka, sai dai muna iya cewa har yanzu akwai wata waran da aka bar mu a baya a nan shiyar, kamar abubuwan da suke har yanzu ba mu daina ganin Wasu na amfani da shi kafafen ta hanyar da bata dace ba, duk da ci gaban da ake, duk da an ta bayyana cewa a fili mutum yana dan iya samun abin kashewa ta kafafen, amma har yanzu mutanen mu akwai wanda rakiya suke a shafukan, rakiya suke, sai kuma bin comment ko kuma irin na dan abin da ba shi ya fi dacewa a yi ba.
Ɓannar data.
Har yanzu mutanen ba su fiye mai da hankali akan abin da ya fi cancanta ya amfani rayuwarsu ba, sun fiye mai da hankali akan abin da ba zai amfane su ko ya kare su da komai ba a kafafen. So akwai wannan, amma dai gaskiya an samu ci gaba. Kuma dukkan waɗannan na san in ka kalli ko a WhatsApp, ina ga shiga kwana biyu shi shugaban kamfanin Facebook wanda shi ke mallaka sai ke cewa to fa masu bibiyan mu a WhatsApp, daga yau ɗin nan kuna iya danna like, wato ku nuna sha'awa akan abu akan WhatsApp, sannan kuna iya nuna alamar so, ka danna love kenan. Duk wannan reaction din, alamomin da ake sanyawa kamar na ƙauna ko bakin ciki ko abin da ya burge ka ko farin ciki. Yanzu in a WhatsApp aka yi ma sako, in kana da updated version daga jiya, kana dannewa zai baka dama kai like in mutum ya turo ma da sako. Kaga kullum zai baka da yake baka irin na Facebook, su like, su love, dole ka ga dama sai ka Taba shi akai sai ya fito.
Wato ka danna saƙon Yayi highlighting ɗin Sai ka danna.
Kaga sabbin abubuwa ne suke iya zuwa. Na san daga wancan tattauna ta mu zuwa yanzu akwai sabbin abu wanda da babu shi a lokacin, sai mu ce manhajar TikTok sai ta shigo mu bayan wannan. So ita ma mun ga yadda manhajar nan ta samu karɓuwa cikin ƙanƙanin lokaci, yanda ita har yanzu ma ana ta cece kuce akan masu ganin da alfaninta da kuma rashin alfaninta, saboda watakila yadda mutanen mu suka karɓe ta a nan suke amfani da ita. So amma dai kaga an samu, ana da samun ci gaban, ko ita din kawai ta ishe ga izina cewa tasirin da kafafen nan suke, inda zaka je ka saka abu a ɗaya daga ciki, za ga yanda zai yi, yanda ka san ka zo ne ka ajiye ke mai keke, ka ajiye mai mota, ka ajiye mai jirgi, sai a ce ana so daga nan za a je kawo. To gashi yanzu a danna musu, ba zai fara zuwa?
Kamar mai mota.
Mai jirgi ne zai fara zuwa.
Eh, jirgi.
So shine social media ne, in ka saka abu a nan inda ma baka tsammani Yawwa, zai cikin kankanin lokaci, kuma sabanin wannan da sai ka aika.
zai je.
Saboda magana da ake yanzu kafafen nan fa ta kafafen yaɗa labarai rigenge ne ake, saboda in ba su shiga ba za a ci da su. Magana ake ta transformation, a samu canji daga abin da ya shafi hanyoyi na yaɗa labarai na da zuwa na zamani. Ita kanta ko hukumar da ke lura da kafin yaɗa labarai ta ƙasa NBC, ina ga 'yan watannin baya ta kaddamar da tsarin da ta kira da DSO, Digital Switch Over. Tana gangami da kiran masu kafin yaɗa labarai cewa su sauya su kuma amfani da hanyoyi na zamani, su zamanantar da abubuwan, saboda nan gaba fa abubuwan da ake amfani da su kansu wajen yaɗa shirye-shiryen da waye suna iya tsayawa, an riga an wuce su a duniya. Yanzu magana ake ta harka ta amfani da kafafai na zamani. Na san ya isa misali, kowa ya san, in ba da misali da manyan kafafen yaɗa labarin da ake ganin suna kan gaba. Mu ce BBC. Da BBC suna yin shirin yamma ƙarfe nawa? Ƙarfe 3 saura kwata, duk wannan lokacin muke sauraron su. Amma an yi lokacin da wani gidan rediyon suka jijjiga su, DW Hausa, suna yin shiri ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Da haka in mutum yana jin su yakan iya manta ma BBC sun fara, sai BBC sun ci rabi, sannan can sun kare sai
Ka tsinta abin da ka tsinta.
BBC ta ga cewa ita ai target ɗinta, ita abin da ita take shirin ma ta sauya da tafi kan social media gaba ki, ta ce na ba muku na, sai ta da ƙarfe 3. Kuma ya isa misali, an buɗe sashen Yarbanci na BBC ba da jimawa ba, ba rediyo, a iya social media suke, kuma suna yin abin da to don kamar cewa har ga an yi ci gaban da ko ina rigengeniya ake ana shiga. Haka ya isa yanzu ko bayanai kake so na gwamnati, mun sani kan kafafen yaɗa labarai sanar ka gansu a kafafen sada zumunta. In wata ƙungiya ce za su yi yajin aiki ko wani abu da ya shafi al'umma, yanzu ta nan ake fara samu fiye da kan ma sun riga sun yi bitin rediyo sun kashe. Kamar yadda zuwa rediyo ya kassara jarida, haka zuwan social media yanzu ya ɗauko kafin yaɗa labarai ke sama da su, yana tika su da
Tika su da ƙasa.
Ya tiko su ɗin ko dai zai tiko su ɗin?
Ai gaskiya ya tika. Ai abu aka kalla mun ga yan shekaru ne kawai masu zuwa, amma an ga an wuce. In TV ce da kai su ake aka kana streaming, ana ganin
ko ina
Abu kai tsaye.
Kake yawa, ko ina mutum yake ganka kamar yana kallon ka a TV. Mun sani an ga an kai ga wannan matakin. To kaga za a ce daga tattaunawar mu ta in ce shekara nawa yanzu zuwa yanzu, abin gaskiya abubuwa da yawa sun canza, an samu karuwa sosai, an samu sabbin dabaru, abin da ake rarrafa da yanzu an take ana kaiwa da kafa. Na san yanzu ko kai kila a shafin ka na Facebook zaka in ka shiga a cikin abokanan ka nawa kake gani suna tallata kaya wanda da ba sa yi.
A nan ma za ka ga ana saya.
Yau kaga an samu nasara ƙwarai da gaske.
To da kai maganan tallata kaya, bari mu koma baya kaɗan a shekarar da aka yi, wato aka shiga kulle na ta lockdown kenan da aka lokacin coronavirus.
A wannan lokaci kusan mafi akasari a lokacin mata, musamman mata, suka fahimci cewa ashe akwai hanya da za mu iya tallata hajojinmu. Idan mace ma tana lalle ne, sai kaga tana ɗauka tana sawa a social media, tunda da ana gida lokacin mutane suka fara samun ƙarfin social media. Sai dai a wannan lokaci a mafi akasari sun fi amfani da WhatsApp, suke ganin cewa kamar WhatsApp ne kawai za su yi amfani da shi. A wayannan sauran wato kafafen sadarwa na zamani, Facebook, Twitter, TikTok da ake yanzu, wanda ya shigo daga baya bayan nan kenan da sauransu, su ma irin wannan za a iya tallata hajoji, ko kuma taya kake ga za a iya sarrafa su gurin mutum ya karu? Mun san cewa kila ta YouTube wasu za su ce a YouTube ai muna sa bidiyo muna mai shi ma ta nan za a iya karuwa, mutum zai iya sa wani abin da zai karu.
Ai kowane shafi da ka gani kai ne, ya danganta yadda ka yi amfani da shi. Kamar misali waɗanda suka yi speaker da ake amfani da ita, kuma ce abar isar da sauti wanda ake sa a masallaci. Ai ba an yi ta da hadafin cewa mun yi wannan domin a zo a masallaci a dinga kiran sallah ba. Shi wanda ya taba nan ne manufar shi ba. Amma tunda ni sai na ga ni ina so in yi amfani da ita a masallaci domin na isar da sako, kuma ana amfani da ita kuma sako yana isarwa. So haka yake, ya danganta da yadda kake amfani da shi. Bari mu baka misali, mu ɗauki kamfanin Facebook wanda yake kusan kan gaba. Shi shafin na Facebook wanda yake kan gaba da adadi na mafi yawan mutane da kowa yana yin shi. Abin da yasa kuma kaga mata sun fi yin WhatsApp a wancan lokacin, shi kuma sauƙi ne yasa ya fi kowanne sauƙi Yawa, amma isar da saƙon shi ma ta wani ɓangaren za ga bai kai Facebook ba, saboda misali in na sa status iya wa'anda suke da lamba ta ne za su gani.
Da alaƙa.
Sabanin Facebook da in ka bar abin ka public. To a shi wannan mu fara da Facebook. Akwai abubuwa da dama da ake samun kuɗi da shi. Na farko akwai saƙon da ake ɗaukar nauyi, a ɗauki nauyin ka wallafa abu kaza. Za ku gani da yawa ana sa duk fitattun mutane da suka yi ƙarfi a shafin, za ka saka wannan talla ne ko abu kaza, sun saka tallan abu kaza, ɗaukar nauyi ake ana biyan su. Wani ma kamfen ne na ɗan siyasa misali, ba irin wanda ake ba yan jagaliya ba ko na abutin sabu ba. A'a, wannan labarin su zai baka ka buga, kamar yadda in kana da gidan talabijin kana iya saka tallan kowa ba tare da an ce ka koma ra'ayin wani ba. Akwai amfani da shafi na Facebook. In kana da shafi na Facebook kana da dama shi ma akwai, in kana da mutane da yawa, in ka saka sako yana zuwa inda ya kamata. Kai da kanka za ka ga yadda mutane su dinga neman cewa da Allah ga talla na su ma a samu su. Shi ma biya ake, ba kyauta ake yi ba. Wasu sukan yi amfani da zaure a Facebook, wato group. Mun san group yana ba da dama ne a haɗa mutane da yawa a dinga tattaunawa. So ana iya buɗe group, amma sai ka mai da shi private, cewa ba wai private ta yadda mutane ba za su iya ganin sa ba, a'a, private ta yadda ba kowa zai iya wallafa abu a ciki ba sai da amincewarka. Ma'ana ka rufe cewa only admin ne zai iya yin post. Idan kai wannan group ɗin ka tara mutane da yawa a ciki, kana da dama ka ɗauki yau a ga na saka tallan Arewa, gobe na saka tallan 'yan Zamfara, jibi na saka tallan wani, wani zai nemi in same talla saboda in ya sa kaga shi ma akan yi amfani da wannan hanyar.
Su ɗan bata fa su ba sa
In dai shi group ɗinka ya haɗa mutane da yawa, shi ma za ka biya, sai wanda ya biya za ka yi approving posting ɗin shi. Ana yi, kaga abu na biyu. Sannan ana iya amfani da sayar da kayayyaki a Facebook. Misali idan ina da shagon da nake siyar da jaka, ina sayar da jaka 1000 ɗaya kullum, ina zauna a shagon nan akalla ina zuwa mutum 10 suna zuwa su siya. Kaga ina yin cinikin 10,000. To yau sai na zo na ɗauki hotunan jakan da na ɗauki komai. Ina da kuma a Facebook let's say ina da mutum 1,000. Sai na saka a Facebook. Baka idan yau ba a siya ba, wata ran za a siya. Inda ina yin ciniki 10,000 a kullum wanda suke zuwa shago, adadi nawa kake sa ran za a samu ƙari da waɗanda za su siya ta?
Ƙwarai da gaske.
Akwai su kan za su ƙara.
Tabbas ana samun ƙari, kuma duk wanda ya gwada an san wannan hanya ce mai ci. In mutum ya ƙarfi ma za ga hawa website yake yi, yanda mutum zai iya oda ta kai ya siya ya komai a kawo masa. Akwai abin da ake amfani da shi shi ma na abin da ya shafi idan ka saka kamar kayan naka, to sai ka biya Facebook, su kuma za su iya tallata ma shi. Misali sai in ce jakata ga ta yara, ga ta manya, ga ta kaza. To ina so a tallatawa su waye suka fi buƙatar jaka? Mata. To in a Kaduna shagona yake, Kaduna ma area unguwa kaza, sai in saka wa Facebook duk in cike, zan biya Facebook ɗan wani abu. Ya danganta da adadin mutanen da nake so. Shi kuma zai tallata mutanen da suke wannan area cewa ga fa inda ake sayar da jaka iri kaza da kaza, ga lambar sa, ga adireshin sa, ga waye ga waye. Shi ma yana taimakawa ka samu haɓaka na kasuwanci, ka tallata kayanka a ciki.
Ban tare numfashin ka ba, da kai maganan tallata kaya, za ka ba Facebook su masu tallata ma, za ka biya su dan wani abu. Ta ya za a biya Facebook dan wani abu?
Misali magana biyu ne a nan.
Ta wace hanya?
Na farko shine wancan kai ne kake da mutane kamar 1,000 suna binka, in ka saka za su gani. Wani ya like shi ma abokansa za su gani daban. Shi kuma wannan bayan ka sa kayan sai ka ce wa Facebook, tunda ai kai baka da adadin wanda suke Facebook a nan unguwa a ce duk suna cikin bugan ɗin ko wanda suke Kaduna, da zai ka haɗa su a cikin Facebook.
Na'am.
Shi Facebook yana da tsarin da shi zai shi a data sai yana da wannan bayanan. Idan ka je za ka yi using katin ka na banki, wanda ake iya siyayya da shi ta intanet yau kamar Mastercard ko Visa ma yana yi. To za ka shiga kuma har da naira suna yi, ina jin suna cira har ƙasa da 1,000 kana iya yi na kwana ɗaya. Ya danganta da adadin za ka gani in kaza kake so gashi, a mata kake son nuna ko masu ƙarancin shekaru ko manya, duk za ka zaɓa 'yan wane yanki. To idan ka saka shi ne Facebook zai ci wannan kuɗin na kwana nawa kuma kake so ya tallata ma. To shi kuma Facebook zai duba duk wanda suke rijista da shi a lokacin shigar da rijistar su ba sun yi bayanin cewa ni mace ne ba ko namiji.
Kuma ga inda nake.
Ka sa location, sai su using wannan, sai su dinga duk wanda yake area nan ko in ya hau zai ga tallan. Sai akwai tallakan da an kawo Facebook, ko kana so ko baka so sai ka gansu. Saboda sun biya, sun ce suna target ɗin waɗanda suke wannan yankin. Akwai.
Yanzu kamin mu wuce wannan gaba, tun na san bayanin kake ɗaukowa, yawanci matsalar da ake samu yaudara irin na tallan kaya. Za ka ga yawanci mutum zai ce ya ga jaka, eh, tsakanin da Allah ya ga jaka yana so, amma da ƙarshe sai a ce sai ka fara tura kuɗi. To wani daga ya tura kuɗin nan sai ka ga wayan babu. To irin wannan shi ya ake karewa da shi?
To ka san ba duk aka taru aka zama ɗaya ba, kuma ba a rasa ɓata gari, musamman kasancewa wannan shi sabon abu ne ya zo haka ka sana'ar nan ta kasuwanci ta yanar gizo. Akwai buƙatar ka tura da mutum kuɗi ka tantance waye shi.
Ta ya zan yin tantance?
Yanzu misali idan na ga an saka wane wane, za ka iya searching ka duba ba a cikin abokanansa su waye. Yawanci inda mutum yana in kai searching a Facebook kuma za ka iya ganin da su waye yake mu'amala. Maybe ka ga hotunansa da wani, ka ga hotunansa da wani, ka ga wannan za ka rage hanyar samun yau ka tambayi kuma ina ofishinsa yake, ka je adireshin sa a matakin farko. Irin wannan duk akwai buƙatar ka ji, ba kawai mutum ya wani ma ya rufe ba hotonsa bayan da za ka gane shi ba, adireshin sa ba waye duka ya duk wannan ya kamata a ce ka tabbatar. In ma akwai wanda zai iya taimaka ma da ƙara bincika na a tabbatar da sahihanci kana iya yi. Amma akwai wanda za ka kai da gani ka san cewa wannan eh na gaske ne. Za ga misali wanda suke in sun yi ƙarfi za ka ga web ɗinsu sun yi ga komai da komai, ka san ba maganar yaudara ce. Su kuma waɗanda suke shiga suna akwai wanda suke shiga da gaske, in ka je za ka gani 100% abin da suke yi, abin da kai oda ɗin shi za a kama, inda wata matsala kuma za a gaya ma. Akwai wanda kuma gaskiya za ga sun je an gyara an yi waye an so, amma an kama a zahiri ba haka ba ne. Wannan daidai yake kamar yadda ko a kasuwa akwai wanda suke tauye mudu. So haka yake, bayan da za ka yi da ka ce kowa zai daina ha'inci lokaci guda. Wani zai iya yin daidai gwargwado, kuma in mutum ya yi daidai gwargwado ya yi ya ƙoƙarin sa ya yi mai inganci, kaga shi zai daɗa bunƙasa kasuwancin sa ne ta hanyar samun yardar abokan hulɗarsa. Zai fi kuma samun ciniki fiye da wanda baya iya yin riƙo da gaskiya. Amma ni kaga na sha siya abu ta wannan kuma ina ma siya har yanzu. Na yi ni dai ta ɓangare na ban taɓa cin karo har yanzu da
Ɓata gari ba.
Ai kai idan ka haɗu da irin su kace
Amma ina ganin ina samun rahoton waɗanda suke samun wannan, ina samun wani Wani zai ce an bashi kaza, wani zai ce kuma Eh.
yi arewa ba mu yanke shi ba. Malam Bashir, kaga idan wai ka muna complain ka ce wai kai wai ka samu wani ya yaudare ka, ai ka muka za mu ka san ina da wani za mu kai shi mu ci ai me ina jin ka.
Na'am.
Kana cikin bayani yadda abubuwan Facebook din alfanus din ne.
Akwai ana iya amfani da ba da shi kuma tallakan da ake bayarwa mutane. Wannan da zaka sa Facebook ɗin, ka ga dama kana iya yin bidiyo, ka ga dama kana iya yin na hoto, in ga dama kana iya yin na rubutu. Amma na bidiyo ya fi gudu. In ka saka in ka posting ɗin bidiyo ya fi zaga ya fi samun mutane su kalla.
Akwai adadin mintuna ko sakanni da ake?
Ba adadin sakanni, Facebook yana ɗaukan ko minti nawa ne, amma abin nufi idan yanzu ne posting kawai rubutu, let's say in rubuta cewa ya mutanen Kaduna, ina zage-zage yaran Kanawa, kawai sai na posting. So idan wannan posting zai samu mutum 10, da zan je in samu wani hoto in haɗa da shi, zai samu mutum 20.
To ina in kuma ka saka bidiyo zai samu mutum 30.
Ya fi shi wannan. Yanda abin yake shine, idan yanzu misalinsa, idan yanzu na zo kawai ka karanta wannan rubutun, kwakwalwarka ba ta tuno abin sosai ba, amma idan da hoto ƙwaƙwalwa ta fi saurin riƙewa.
Kuma musamman hoton ya kama da rubutun.
Bidiyo yawwa. So shi sa in za ka yi tallan sai ka nemo hoto mai inganci sosai wanda zai ɗauki hankali, ba wanda zai yi abun nan ba. Akwai kuma irin kamar tallakan da ake samu wanda za ka samu wasu shafukan ne suke bayarwa haɗin gwiwa da Facebook. Amma su sai mutum ya taka tsantsan. Wani akwai wanda muke cewa kamar affiliates, za su baka link ɗinsu suna sai da abu kaza, ni yanzu ina da followers sai in tallata cewa gashi mai so ya siya ya bi ta link ɗin nan. Wannan link ɗin nawa daban, kai ma naka daban, kana so za su baka. So duk wanda ya shiga ta link ɗin suna gane adadin mutum da ne suka shiga, nawa ne suka siya. In an gama ina da adadin mutane da zan samu za su baka wani abu a kan shi.
Ɗan tukuici.
Yauwa haka. So akwai abubuwan da ake kula da su kafin shi yin tallan.
Na'am.
Na farko dai ba a so ka cika dogon rubutu. Ka yi mai ma'ana a taƙaice wanda zai Isar da saƙo yadda ya kamata, ka zaɓo kalmomi masu kyau.
Na'am.
Ba so ka amfani da kalmomi masu tsauri da mutum zai tafi sai ya tuno me ma kake nufi ko mene ne kaza.
Mm.
Sannan ka samu hotonka ya fita sosai da sosai.
Na'am.
Sannan ba a so ka haɗa da wani abu da yake da ba na gaskiya ba, saboda kar an zo a ga ba zahiri ba. Ana so ka haɗa da abin da ka haɗa ya zama in an zo shi ɗin ne abin da za a gani.
Mm.
Abubuwan kuma da kake buƙata bayan in kana da account, kana da wannan kuma ka da kuɗi a ciki, sai shi katin ka na banki da zaka sa, zaka shigar da lambar ka wanda in ka saka zaka yi, akwai zaka ƙirƙiri asusu na shi Facebook ɗin.
Mm. Mm.
Bayan wannan account akwai abin da muke cewa Facebook business account.
Mm.
Mutum in ya shiga business.facebook.com, a nan zai creating a nan, saboda a nan zai dinga ganin nawa yake da shi a cikin wallet ɗin shi ta Facebook in zai talla ko in zai sa kaza.
Na'am. Mm.
Sannan kuma zaka iya managing duka abin da shafi talluka, amma kana da wasu shafukan da duka saka tallan zaka iya managing ɗinsu fiye da yadda zaka yi shi a normal Facebook ko a abun nan.
Mm.
To akwai tallukan ma da za ka gani shi ma a inbox ake yi.
Mm.
In kana sayar da abu cikin abokananka za ka ɗan tura musu salam, ka gabatar da kanka da ɗan hotuna cewa ga abin mutum yana da sha'awa ga abin da kake siyarwa.
Mm.
Mm.
Shi ma mutum yana iya yi.
Mm.
Haka mun san akwai story kamar yadda ake da status a Facebook, a WhatsApp, shi ma akwai story a Facebook ana iya amfani da shi, kuma shi ma yana taimakawa wajen samun mutane su ga saƙonka
Mm. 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 Mm.
Na'am.
kuma su ga me kake son siya. To duka kuma waɗannan shafukan kalla ba wai iya Facebook ba, duka sauran za ka ga in babu wannan, wannan yana da wannan. Yanzu misali in ka ɗauki YouTube, YouTube shi ma ana iya saka story ɗin abu.
Mm.
Kana iya saka talla a cikin bidiyo ɗinka in kana samar da content mai kyau. Duk muna gani yanzu akwai manyan shirye-shiryen da ake kalla na wasan kwaikwayo, amma ana cikin yi za ka ga sun sako talla, ba ma na YouTube ba, tallan namu na gida sani yauwa.
Mm. Talla. Na gida ba, eh.
Sannan shi kansa YouTube ɗin akwai adadin da in ka cika sharuɗansa zai riƙa baka talla wanda za ka sanya wa a ciki in mutane sun gani ya dinga biyan ka da wani abun nan haka.
Mm.
Mm.
So akwai duka har ko shi sabon nan TikTok ɗin da ya zo, ai kaga ana ba da kyautar coins, ana ba da kaza da in ka samu za ka iya zare su a kuɗi.
Mm.
To haka kowanne za ka ga akwai, kai ne dai ya danganta ya kai sarrafa shi kai amfani da shi za ka samu abin da kake so.
Mm.
Na'am.
A to ka yi maganar link. Akwai waɗanda suke ƙorafi sai ka yi wasu sun ce ku zo za mu ba ku talla. Daga nan kuma daga sun shiga daga baya sai ka ga an ƙwace page ɗin nasu ko kuma abun nan. Shi wannan ta yaya za ka yi irin taka tsantsan da abu?
Yauwa to. So shi wannan abu ne da ya shafi ɓangaren security. Na farko duk wanda ya ce zai baka riga, Hausawa suka ce sai ka duba tauyen shi.
Mm. Na'am.
Yanzu idan mutum ya ce zai baka talla, me ye sharaɗin ba da talla? Kaga ai za ka bani yanzu aka zo gidan rediyo misali za a ba da talla.
Mm.
Mai tallan ne yake zuwa ga gidan rediyon ya dinga tallansa in lokaci yayi ko kuma baku yake ku kuma ku je ku saka?
Mm.
Ba mu
Zai ba da ne a jiya sa.
So ba maganar access a talla.
Mm.
To saɓanin su kuma waɗanda suke buɗa da waɗanda ake damfara a Facebook ana amfani da access ne.
Mm.
Za a baka talla amma sai a ce sai an turo ma link.
Mm.
Mm.
Da akwai bambanci da wanda ne magana ɗazu da wanda kai magana yanzu, amma zan fara bayanin wannan.
Yauwa eh.
Wannan talla da ake turo ma link a ce sai ka shiga sai ka yi kaza ba maganar talla ba ne. So ake amfana da kai.
Mhm.
Da sanda aka turo ma link maganar a amfana da kai ce.
Mm.
Na'am.
So ake ka shiga. In ko talla ne kawai zai baka ne, kai za ka je ka duba cewa ka yi uploading hoto ne tallan ko bidiyo ko rubutu.
Na'am, gashi ka duba, eh. Mm.
In link ne na labari yake so ka yi promoting zai turo ma gani, eh ka gani labari ne kaza. So amma yawanci link ne da ake turawa link ne na phishing wanda in ka shiga da ka saka za ka kamar Facebook kana yin login shi kenan an ƙwace maka access da shafin ka ko da account ɗinka.
Mm. Ba ka da ƙarfi da shi.
Wannan to wannan phishing ne, yawanci sukan ƙirƙiri shafi ne nasu fake yayi kama da Facebook. Kai kuma baka lura ba in ka shiga sai su dandatse ka.
Mm. Mm.
Shi kuma wancan link da nake magana na affiliate marketing shine.
Mm.
Yanzu ni ne nake daidai yake da yanzu ina da shago a nan ina sayar da lasi takalma.
Mm.
Mm.
To sai in ba da sanarwa cewa duk wanda yake so ga takalma ni a nan ina siyarwa akan 1,000 ɗaya.
Mm.
So amma in za ka zo ka ɗauka ka zaga kai kana yin talla zan baka 1,000 da naira zan baka shi a 900.
Mm. Na'am.
Kaga in ka siyar kai ka ci ɗari.
Kana da 100.
Mm.
To daidai simple shine wannan, kowa ya zo ya ɗiba wanda ya je dawo ya kawo ma abunsa. To shine wannan shine mai kaya.
Mm. Na'am.
Ni ina da kaya a website ɗina kaza kaza duk gashi na tallata.
Na'am.
Sai na ce yanzu Arewa ga link ɗin nan na ma register shi, ina so ka nemo min mutane in suka ziyarta ko in suka siya kana da
Mm. Wani abu.
Nawa commission ɗin.
yauwa.
Mm.
So ka ga ba maganar wani wancan ba ne na karɓa access.
Mm.
Talla ne kai kuma kana da jama'a sai ka ne. To akwai bambanci in mutum gaskiya yana da kyau duk sanda aka tura mutum ɗaya daga cikin waɗannan in mutum bai da ilimi ya tuntuɓi wanda suka fi shi ido a kai domin a bambance wanne ne ba wanne ne ba.
Mm.
So suna da kamanceceniya.
Na'am.
Wancan kutse ne, wannan kuma nau'i ne na kasuwanci.
Mm. Wannan riba wannan yaudara.
Yauwa.
Mm.
So kaga amma duka suna kamanceceniya kuma salo ɗaya ake nema in baka san wanne ba ne wannan ba za ka san ya wannan yake ba.
Yanzu sai kasance ina da shagon sai da misali a ce na'ura mai ƙwaƙwalwa, laptop haka, kuma da sunan kamfani.
Mm.
Idan na ɗaga nake cewa misali sai in ce ina da laptop mai suna Sharfadi, kuma kamfanin kaga ai ba nawa ba ne, amma ina siyarwa kuma in nuna sunan kamfanin, ba ni kamfani na ba ne, amma ni ina da shago ne. Shi wannan ba laifi ba ne ga Facebook?
Ba laifi ba ne.
Eh, za ka iya tallatawa, ba za a kulle.
Abin da suke inda ake magana da laifi shine in ka ɗauko bidiyon wani ko murya, kamar ka saka waƙa ko taken wanda ba naka ba, yanzu za ka sun yi wannan ɗinka.
Su ma Facebook suna.
Eh, kamar yadda ake copyright a YouTube, shi ma haka ana copyright. Duk abin da ba naka ba, in za ka talan sake sai suka ga in kiɗan ne ma ka sa a buga ma naka, komai ya zama naka ne cikakke a ciki.
Amma irin wannan, dan na ga akwai wani wuri da suke nuna irin ka yi report akan wani abu. To idan aka kai rahoton mutum, ila kamar ni abu na ne kai amfani da shi, akwai inda za ka iya kai karar mutum kenan ka ce wane me so abu kaza?
Ai shi Facebook ba ma sai an yi amfani da abin ka ba, ko wani ne kaga yayi wani abu da bai dace ba, ko yayi wallafa wani abu da zai tada tarzoma, ba ma Facebook ba, duk social media din, ko yayi wani abu da na karya ne, kana iya danna rahoto. So inda a ce muna yin wannan, da da yawa mun tsaftace Facebook. Amma su kasancewa yanzu in wani yayi ba daidai ba, sai dai mu fara abin da mafi girma abin da muke shine mu comment din Allah shirye ka, banda ba sai zagi. So wanda in muka comment ɗin nan yanzu, idan aka yi comment, to sai an nuna wa abokan arewa cewa yayi comment a abu kaza. Kaga bai kamace shi, so da a ce reporting muke yi, da da yawa wasu abun.
Kuma ba ma wanda ya san ka kai rahoton.
A shafin, in muka tsallake daga shafin Facebook muka dawo shafin WhatsApp, kafin ma mu je ga masu kallo da sauraron mu, akwai wanda wani lokaci zaka ga an saka a wani group wanda kai baka ma san da group da ba, baka ma san waye saka ba, baka san shi ba. Lokacin da zaka fita ka sake ganin an maida ka. Ta ya mutum zai bi yanda zai fita gaba ɗaya a irin wannan group din misali?
Yanzu WhatsApp sun canja. Kana da dama ka dinga ce ba wanda zai saka a group sai da izinin ka. Da haka shine in ka shiga setting ɗinka a gurin privacy kana iya canja. Da haka in mutum ya je saka a group, sai dai su ce ba zai kai ba, zai yi ba, sai dai ya tura ma link. So in ya tura ma link sannan zaka shiga, sai da yadda ka. So yanzu wannan an wuce. In kuma mutum bai yi wannan setting ba, kaga mutum ya ta adding ɗinka, ni abin da nake gaskiya kawai ina shiga group ɗin nemo lambar sai in yi blocking ɗinsa.
Wanda ya yi adding ɗinka ne.
Yawwa.
Sai ka yi blocking.
Saboda ai a bisa hankali kamata ya mutum ya sanar da kai in zai saka a group. In ko mutum bai sanar da kai ba, to wanda ya isa da kai ne zai iya wannan, ba kawai ga makarin mutum da ba ma ka san shi bai ɗauka ya saka a group ba.
To haka yake, saboda na san masu kallo da sauraro kila akwai tambayoyin da za su yi ma. Masu kallo da sauraro, lambobin wayan 09065143699. Akwai kuma
08145687335.
Sai a yi tambayoyi, a tambayoyin da mu ba mu riga mun masa ba, kuma kila bai riga ya bayani ba. Akwai kila abubuwan da suka shige muku duhu, sai a yi tambayan, a dan guje ma maimaita tambayoyin da mu muka yi ko kuma abubuwan da shi ya riga ya bayani.
Saboda abubuwan suna da yawa.
Eh, saboda lokaci.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da aiki.
To barka ka dai.
Kuna magana da Dawud Sa'idu daga Unguwar Gidaje Sabon Gari.
Lawal Sa'idu.
Ina bako barka da zuwa, kuma na ji daɗin bayanan shi.
Na'am.
Ni ina da tambaya ne guda biyu haka. Na farko dai na taɓa buɗe account na Facebook. Dan bayan wayansu kwanaki haka da na daɗe ban shiga ba, na yi ƙoƙari in shiga, duk abin da nake sawa dai ya buɗe, iri-iri abin da yake buɗewa. An na tura ma wanda ke ganin kamar ya ɗan fi ni ilimi akan lamarin, ga lambobin da nake abu ya buɗe, ko zai iya min ƙoƙari, shi ma dai ina abun ya ki buɗewa.
Na'am.
To shin wannan an sace ma account ɗina ne ko dai su Facebook ɗin da suka kulle? Tambaya na farko kenan.
Na'am, sai ta biyu.
Sai kuma tambaya na biyu, kamar za a ga wani zai posta haka sai ya haɗa da kai. Kuma wani lokaci za a ga tsakani da Allah abin da ya rubuta kai baka ji daɗin shi ba. Kuma kai wani lokaci za ka ɗan ji nauyin kai mai magana, wani ma ko da kai ƙoƙarin ka same shi ba, ba za ka same shi ba. Tun akwai da za ka yi cin ka sa account ɗinka ba inda wani zai posting tare da kai.
To ba matsala, zai amsa ma. Eh, mun fahimci bayanin, zai amsa ma.
Yawa, to na gode.
To masha Allah, bari mu ɗau wani kuma. Hello.
Hello?
Amin wa alaikum salam. Barka da warhaka.
Da kai da Anas Garba Gusau da Bashir Shefa, ina muku fatan alkhairi a daidai wannan lokaci.
To muna godiya.
Sai wata an zo lafiya, na ga daga can garin mu kake.
Yana maka magana.
Eh, daga Kanon Dabo ba ko da mai kazo an fika garin iyayen gidan Zazzagawa.
Daga can garin mu kake ai.
Eh.
Freedom Radio ta Kano ko?
Haka.
Eh, ka gane mai nasibi?
Na Anas.
Ya ce duk abin da aka zo an fika kamar bayani banda kashe kuɗi.
A'a. Ai mu ka san mu kana kuɗin mu muke ci, Anas.
Gaskiya ne, musamman Musamman zuwa maka a sako haƙora.
Yawwa, faɗa mishi ne.
Misali kai ne ga Basiru Shehu ɗin nan, kana gani da ka kalle ka san cewa wata yana cin kuɗin sa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Mu je tambaya.
A sunana Sani mai da mai shago mai gano Kaduna.
To Sani mai da sibi.
A kuma mun ji a yadda ya yi yin bayani, gaskiya da saka.
Ah, eh.
Ni kaina a na gamsu irin bayanan da yake yi.
Na'am.
A kusan da yadda ma mutum zai riƙa gujewa wasu abubuwa musamman da ake yada a kafafen yin sada zumunta na Facebook da sauransu. A lalle muna godiya, Allah ya saka alkhairi, yadda ya zo lafiya Allah ya mai da shi Kano can garin mu lafiya.
Masha Allah. Mai nasibi?
Tashi lafiya.
Mai nasibi? In ka yanke waya zan faɗa mai cikakken sunanka.
Eh, ina son ka faɗi mana.
A'a, sai ka yanke waya, kakka damu. Eh, cikakken sunan shi Bakanan Bazazzagi, kaga ya zama dan Zazzau kenan. To bari mu je ga tambayan Lawal Sa'idu.
Ya yi tambayar cewa ya jima bai hau Facebook ba, ya zo ya kasa shiga.
Na farko
To abun akwai bambanci tsakanin kutse da kuma ya kasa shiga.
Na'am.
Yanzu haka ba za mu iya yanke cewa kutse aka yi masa wani abun ba.
Na'am.
Tana iya yiwuwa ya rasa lambar da ya buɗe ta a wannan lokacin kila ya ga shi kuma ya je resetting ya buɗe, don kuma lambar tana nan zai iya canjawa, in ya je forgetting zai dawo.
Na'am.
To amma yawanci kaga mutanen
Wato ko da abin nan sai ya je Forget password.
ya forgot password bai canza cewa yana so in ma ya manta. Sannan gaskiya yawanci rashin jimawa a hau Facebook baya hana in ka zo ka sa abu ka shiga. Kamar gidanka ne, in dai makullin ka ne ka rufe, dan ka jima baka zo ban ka buɗe zai shiga, sai dai akwai abin da aka samu saɓani, ko dai ya manta lambar ko kuma ya manta password ɗin shi, ɗaya daga cikin biyu.
Na'am.
So da inda kutse aka ga ya kamata a ce wasu a cikin abokan shi sun ga cewa ana wallafa wasu abubuwan yawa kuma na wasu, in dai ba ga wannan ba kaga ba za a iya yanke wannan hukuncin ba.
wasu
Sai tambayar sa ta biyu.
Wannan kuma tagging da ake yi, yana da dama a cikin settings ɗinsa ya je ya rufe cewa baya so a ga tagging ɗin shi, saboda haka in wani tagging ɗinka ba wanda zai gani.
A cikin setting kenan.
Akwai dai hanyar toshewa kenan.
Za su ce da shi to yanzu ga wani wani tagging ɗinka, kana so? Ya ce a in baya so shi kenan. To duk sanda wani tagging ba zai nuna mutane ba sai in shi ya amince.
Na'am.
Da haka ba za a ga wannan abu a cikin wall ɗin shi ba ko an shiga.
Shi ɗan garin su ya musu fata alheri.
Hello.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To muna godiya.
Daga nan an gwasha ne nan Muhammad Hakimi ke magana.
To Lawal Muhammad Hakimi.
Eh, to da farko Allah yana son amfani da wannan damar in mika da saƙon ta'aziyya na rasuwar Yahaya mai gyaran fridge.
Na'am.
Ina addu'a Allah ya kanshi, Allah ya yafe mishi kurakuran shi, Allah kuma ya azurta abin da ya bari a baya.
To amin.
Eh, wato tambayar da nake son yi mai shi ba ko shine wanda na ji bai taɓa ba, misali kamar mutum ya tunda ni ina yin Facebook ɗin ina yin WhatsApp. To misali mutum zai posting a Facebook ya sa wasu abubuwa a haka ko hotuna na tsiraici ko kuma cimma wani mutunci, misali ya yi posting ɗin abin. To kai idan tun da kai ka gani kaga kuma wannan abin da ya dace ba, ta yaya za a yi ka gaya ma kamfanin Facebook haka an karar da su daga hoton domin kar ya kawo matsala ko ya kawo wani tashin hankali?
Wato
Misali ta yaya zan iya shiga in sanar da kamfanin Facebook ko WhatsApp cewa su cire wannan hoton ɗin da aka yi? Wata hanya zan bi shiga zan san an karar da su.
To masha Allah.
Da fatan za ku tashi lafiya. Lawan Muhammad Hakimi daga nan Angoshan.
To madalla. Hello. Alo, an kama ba. Amin wa alaikum salam.
Kuna magana da Zainab ne daga Keke.
Zainab Keke.
Eh.
To muna tare.
To ana tare da ke Zainab.
Na kira ne muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya.
To masha Allah, muna godiya. Hello.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wannan muku fatan alkhairi.
To muna ansawa.
Ya aiki?
Lafiya lau alhamdulillah, wa ke magana?
Na ƙarshe ko?
Kuna magana da kuna Lami Ibrahim Dairo.
To Sa'adu.
Oce Sa'adu mai mai. Hello Sa'adu mai mai.
Muna tare kai.
Yawa ne. To, ka tambaya ne ko menene?
To Eh, sai ka muna tare da bako ne yau, sai ka sake ko kuma ka ci gaba da sauraron mu.
Sai dai ya ƙara tuntuɓa.
To, ta lafiya na
Eh, to bari mu dawo. Hello. Alo.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
MC, barkan ku da ƙoƙari, barkan ku da aiki, barkan ku da kwana biyu.
To barka ka dai.
Sunana injiniya na Jimo mai gidan bidiyo daga nan kasuwar magani, kuma shugaban ƙungiyar makirawa ta jihar Kaduna.
To masha Allah injiniya, ya ƙara haƙurin mu.
Wallahi haƙuri MC, alhamdulillah, ina godiya ga Allah.
To masha Allah, Allah ya gafarta masa.
To Allahumma amin, da haka ma muke cewa Bayan Allah ya kai mu lafiya, Lahadi ƙarfe 10 za mu haɗu a Shagari Junction na za mu tafi ta'aziyya in Allah ya kai muna da gayyatar duk makira waya jihar Kaduna.
Na'am, Shagari Junction na Badarawa kenan?
Eh, wannan junction ɗin Shagari ba da wani shiga Shagari Road na Badarawa.
Eh, na'am to.
Ka san gidan ya hayin yana kusa da nan wajen ne.
Na'am, to masha Allah, Allah ya kai mu.
To, Allahumma amin. Tambaya na ana wurin ga bako shine wai kamar irin mutum ya buɗe Facebook ɗin nan, to sai aka samu matsala. Sai pin ɗin da ya buɗe wannan Facebook ɗin da shi, sai ya manta da lambobin da aka buɗe mai da shi. Ko na Facebook da ko WhatsApp haka. To yaya za a yi mutum ya iya dawowa da wa'ancan lambobi da har zai ci gaba da buɗe, ko kuma za a buɗe ya ci gaba da amfani da Facebook ɗin shi ko kuma WhatsApp ɗin shi?
To masha Allah.
Ina fata bako
Shi layin yana nan.
Wai layin na nan, layin inda layi da lamban waya ka buɗe.
Eh, layin yana nan.
Na'am.
Amma yadda mutum zai gano pin number da ya buɗe da shi shine.
To, masha
To ba damuwa.
Eh, to Ubangiji Allah ya koma da bako gida lafiya.
To amin amin.
Na gode.
To masha Allah, to bari a fara da tambayarsa.
Akwai wanda yake tambaya ɗazu kamar da yadda zai yi korafi idan ya ga abin da bai dace ba.
In ya ga abin da bai dace ba a Facebook, Lawal Hakimi kenan.
Duk waɗannan kafafen na sada zumunta akwai alamar zaɓi ko in ce alamar option da suke bayarwa a jikin post, inda in ka danna zai baka zaɓi. Daga ciki da yawa zaka akwai report. So in ka shiga zai tambaye ka cewa wannan abun cin zarafi ne ko kuma a rikicin addini ne ko tarzoma ce, duk zai tambaye ka cewa a cin zarafin jinsi ne ko labarin ƙarya ne ko impersonation ne ma, an yi amfani da an yi sojan gona ko an yi, sai ka zaɓi wani nau'i ne na abun. In ka zaɓa za ka yi musu rahoto. So da in dai har ana gani kana yi, wancan yayi, wancan yayi, su kuma suna ɗaukar mataki.
To
Shi kuma tambayar da yake, in dai har layi yana nan, kaga an gama mai wahala.
Na'am.
Duk waɗannan shafuka kana iya canza password ɗinka a duk sanda kake so, in dai har kana da access da layin ka, cewa layin ka yana hannunka gashi akan wayarka.
To shine yake maganan kaga wancan ka ce alamar zaɓi zaka iya shiga sai ya nuna ma zaɓi, wato option kenan. To shi wannan ta ina zai shiga yayi irin wannan canjin?
Yanzu misali idan ina so in canja na Facebook, idan ya shiga facebook.com ko ya ɗauko application ɗinsa, bayan inda ake saka email ko username da kuma password, a ƙasa akwai forgot reset.
Na'am. Na'am.
So in ka shiga nan sai ka saka lambar ka da ka sa, za su kuma za su tura ma code, wanda wannan code ɗin ya shigo shi za ka yi amfani ka sa don su tabbatar kai ne. Daga nan za su ce to shikenan, sanya sabo wanda kake so, sai ka saka.
Na'am.
Kafin kila kana da saƙo ko kuma wani abin da zaka faɗi masu kallo da sauraro saboda lokaci, akwai yanda na ga kamar misali mai kallo da sauraro yanda yake kallon ka a zaune haka, kusan kakan zauna da laptop ɗinka ka yi duk wani abu da ya shafi kila Facebook ko kuma WhatsApp ko da sauransu.
Na'am. Na'am.
Ta ya kake yi, tunda mafi akasari mutane ta waya suke yi?
Suka fi iya.
Ta ya za a yi mutum kila in yana da laptop, don mafi akasari za ga mutum gashi da laptop amma sai ka ga kila kallon fim yake da shi.
Ya zama takalmi.
Eh, ta ya zai amfani da wannan laptop ɗin ya abin nan yayi Facebook ko WhatsApp, kuma duk suna yin irin wannan abubuwan?
Duk suna yi. Abinda ake buƙata kawai network. In dai kana da network akan ta za ka sa modem ko kuma za ka jona da na wayar ka hotspot ka haɗe. So kawai kana shiga facebook.com ko kuma whatsapp.com zai baka dama ko ka downloading ko kuma ka hau nan kai scanning ɗin na waya a WhatsApp ɗinka. A cikin WhatsApp akwai inda yake da WhatsApp web. Wani kuma wayoyin yana saka link. To in ka shiga zai baka dama kai scanning kamar yadda ake scanning ɗin Xender, haka za ka yi scanning ka haɗa shi da
Da laptop ko computer.
Shikenan, duk sanda ka buɗe a ciki za ka ci gaba da yin chat ɗinka da turawa da saƙonni da karɓa da komai da komai.
Na'am.
Haka shi ma Facebook, in ka shiga facebook.com za ka iya saka email ko lambar ka da password ɗinka, kana sa zai buɗe maka, za ka ci gaba da ma har TikTok ɗin nan ma za ka iya yin shi akan kwamfuta.
Na'am. To a tun da lokaci na hararar mu, kila akwai abubuwan da ba mu taɓo ba da ya kamata ka sanar da masu kallo da sauraro.
Na'am. Da shawarwari haka.
Eh.
Shawarwarin dai shine a kullum kira ga 'yan uwa, musamman matasa da muke tasowa, a mai da hankali wajen yin abin da zai amfani mu a kafafen sada zumunta, a guji kalaman cin zarafi da tozarta juna. Shekarar siyasa ta zo, a guji zamewa 'yan bangar 'yan siyasa a kafafen sada zumunta. In an gama ba wani abu da za a tsira. Mutum ya ƙoƙari abin da zai gina rayuwar shi, in sana'a yake da ita ya ƙoƙari ya zamanantar da ita, ya amfani da shafukansa na social media ya tallata ta domin ya ga ya ci riba.
Na'am.
Mu guje wa duk abin da zai kawo tarzoma a gari da sauransu.
Na'am.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Muhammad Bashir.
Eh, Sharfaɗi, muna godiya.
Sharfaɗi. Na'am.
A kasan yanzu haka za mu koma ne can sashi na L&Z, wato yogurt ɗin da su kuma suke kawo karin magana da wasa ƙwaƙwalwa.
Z yogurt. Na'am.
A madadin shi bakon namu, mu muna nan za mu ci gaba, sai dai bako za mu bar shi shi ma ya je dan zauna. Na san yau kila zai je Zazzau ya ce a bashi hotunan hawa da aka yi. To za mu je mu ratse, idan muka ratse muka dawo za mu koma sashen nan na L&Z yogurt.
L and Z.
L&Z mai madarar shanu.
Gangariyar yogurt ɗin L&Z an samar da shi ne musamman ɗauke da ɗanɗanon nono na zahiri wanda ke kunshe da muhimman sinadarai masu ƙara ƙwarin jiki da inganta lafiya. Tsaftatacce kuma tatacciyar madarar shanu da ta fito kai tsaye daga tsatson ƙosassun lafiyayyen shanu da ke shaƙe da yalwatacciyar madara. Yogurt ɗin L&Z an samar da shi ne cikin yanayi mai kyau bisa kula da tsafta da killataccen muhalli. Ana samar da yogurt ɗin L&Z ta nagartattun hanyar ilimin fasaha domin ba da ɗanɗano mai gamsarwa a gare ku. Tabbata kun more tare da samun nishaɗi da yogurt ɗin L&Z wanda yake zuwa a mabambantan ɗanɗano domin ku a kowace rana a kowane lokaci. Muna gabatar muku da sabon Glick Yogurt mai gangariyan ɗanɗano mai daɗi ko a ina kake. Hanzarta wajen amfani da yogurt ɗin L&Z mai ɗanɗanon banana, strawberry ko vanilla domin gamsarwa wadda ba ta ƙarewa.
L&Z mai madarar shanu ba a canza wato suna.
Wani mutum bai rage kiran da
Mutumin.
Ai yanzu na Ne kafe.
dawo daga ina ka? Ka shigo daga ina ka?
Wallahi da kafe. Na kammala rajistar katin zaɓe na.
Ka gaba mafi sauƙi a waya. Na riga na gama nawa.
Duk abin da kuka yi ya yi daidai, amma bai kammala ba.
Kamar ya?
Sai kun ziyarci ofishin hukumar zaɓe mafi kusa domin ɗaukan hoton fuskarka da kuma hoton yatsu, sannan kuma da tabbatar da sauran bayanai. Daga nan ne za ku samu daman amsan katin zaɓenku na dindindin.
Wannan saƙo ne daga haɗakar masu kaɗa ƙuri'a ta Arewa, Nova.
Lilin Baba. On top.
Sanada.
Ya ki biyo ni ba zan fasa ba. In kika bi ni ba zan canza ba. Da ganin ki baki kalar wahala ba. Ke zo mu gwada ba laifi ne ba. Ba laifi ne ba. Da fari-fari na soki, ke kuma kinki ni. Dama kin bi ni, akwai 'ya'yan banki. In har kin bani, ni ma zan baki. Ga ki da kyau kuma ba muni, har wata kyauta zan baki. Da daɗi ku yo rawa, in babu daɗi ku sha zaman ku. Ku canza taku haka 'yan uwa, ku fito a fili ni ma na ganku. Inda daɗi ku yo rawa, in babu daɗi ku sha zaman ku. Ku canza taku haka 'yan uwa, ku fito a fili ni ma na ganku. Yau na zo da salo, ku taka da salo, ku juya da salo, ni na fi ku salo. Ke canza kama, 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 ni karra gama, gama, gama. Mata ba fi ku nuna kwazo ba, ni kuma ban fasa ba ku ganga ba. Gayu ban so ku kasa wanka ba, ai duk wani kauce-kauce ban so ba, sai ku taka daɗi ku yo rawa. In babu daɗi ku sha zaman ku, ku canza taku haka 'yan uwa. Ku fito a fili ni ma na ganku. Inda daɗi ku yo rawa, in babu daɗi ku sha zaman ku. Ku canza taku haka 'yan
L&Z mai madarar shanu.
Gangariyar yogurt ɗin L&Z an samar da shi ne musamman ɗauke da ɗanɗanon nono na zahiri wanda ke kunshe da muhimman sinadarai masu ƙara ƙwarin jiki da inganta lafiya. Tsaftatacce kuma tatacciyar madarar shanu da ta fito kai tsaye daga tsatson ƙosassun lafiyayyen shanu da ke shaƙe da yalwatacciyar madara. Yogurt ɗin L&Z an samar da shi ne cikin yanayi mai kyau bisa kula da tsafta da killataccen muhalli. Ana samar da yogurt ɗin L&Z ta nagartattun hanyar ilimin fasaha domin ba da ɗanɗano mai gamsarwa a gare ku. Tabbata kun more tare da samun nishaɗi da yogurt ɗin L&Z wanda yake zuwa a mabambantan ɗanɗano Domin ku a kowace rana, a kowane lokaci. Muna gabatar muku da sabon Glick Yogurt mai gangariyan ɗanɗano mai daɗi. Ko a ina kake, hanzarta wajen amfani da yogurt ɗin L&Z mai ɗanɗanon banana, strawberry ko vanilla domin gamsarwa wadda ba ta ƙare.
Mai madarar shanu ba a canza wata suna.
To haka yake, barkanmu da dawowa, barkanmu da shaƙatawa, barkanmu da wannan sashe ko kuma zango na biyu na shirin mu shaƙatawa, to na L and Z yogurt.
Idan mutane suna ta Suna ta neman me yasa mutum ke zama tule ne.
madarar L and Z. Sai a je L and Z ko?
Eh.
To L and Z.
Kamar da aka faɗa, mai neman ya tuntuɓe su zai iya tuntuɓa su a 07058894452, 07058894452. Sai a garzaya a kwana musu kira a ce a kawo mana L&Z yogurt.
Kwarai da gaske, sai a ɗaɗɗaki L and Z yogurt.
To yau wace tambaya suka turo mana ita?
To bari mu je ga tambaya ta farko ta L and Z yogurt. Idan ba a manta ba, sun taɓa ba da tambaya, wato shekaru suka ba da tambayar mai uwa a murhu aka ce baya kukan yunwa. To yau kuma suka ba da cewa to mai uwa a kusa kuma fa.
Mai uwa a kusa in ji.
Mai uwa a murhu bai kukan yunwa, to mai uwa a kusa kuma fa. Mai uwa a kusa. Alo. Hello? Alo, wa ke bisa layi? Hello? To wannan ina ga ya shiga abin nan da ake ce ma busy. Kada a manta lambobin waya akwai 08145687335 da kuma 09065143699. Alo.
Hello? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Arewa, barkan ku da warhaka tare da kai da Anas.
To barka ka dai.
Hassan Tata.
Arewa, ya iyali?
To iyali masha Allah, alhamdulillah iyali.
To ma da to mai tare da wannan kafa na ku ko da wani lokaci Alasan Tata da ke garin ku kuma ke lauri.
Na'am.
Alhassan Tata.
Kuka ce mai uwa a kusa ko?
Mai uwa a kusa.
Inda ya ji L&Z yogurt ba mu ba.
Eh.
Inda mai uwa a kusa shi ma ai ba zai zauna da a cikin yunwa ba.
Ba zai zauna da yunwa ba ko?
Shi ma kaga ai da ya kuka. Kaga nan kusa mai uwa a kusa shi ma bai kukan yunwa.
Eh.
Sai na dawo.
Gobe kenan.
Gobe ba a Monday.
Ai ranar Litinin zaka dawo. Muna da wani bisa layi. Hello.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
MC Arewa, barka da rana.
To barka ka dai, barka da asuba.
Wai ina wani ɗan Katsinan?
Gashi nan kusa da ni. A wai ɗan Gusau kake son ka ce?
Suna na Alhaji Musa Garo, ɗan Zamfara ba ƙauye.
Gaskiya ne. Wai Bakano ya ji daɗin birni yana ce wani ba ƙauye. Allahu akbar.
Kana ji waye tambayar taku?
Wai tambayar ta L&Z yogurt ce, suka ce wai mai uwa a kusa.
Ok, mai uwa a kusa. Baya kukan maraici.
To kai sauri ka je ka sha yogurt ɗin L&Z.
Na gode.
Kamar godiya Alhaji Musa Garo.
Shi fa tun da Musa Garo ya hau gadon na ya gangaro yake ganin shi dan birni ne. Hello.
Amin wa alaikum salam. To barka ka dai. To Bala mai gyaran keke. Mai uwa a kusa. Baya mene? Ba a bugunsa. Bai laifi ba ne, tana da ɗin.
Ka yi ƙoƙari ka je ka sha yogurt ɗin L&Z.
To muna godiya. A sha yogurt ɗaya da zai kasan Ahmed Hassan Ahmed.
Guro ba?
Ya ce shi kafin ya hau ya fara labarai sai ya sha L&Z yogurt.
In ka ji baya makarkata to ya sha L&Z yogurt.
Hello?
Ba zai ce I no get ba, I no get ba.
Alo.
A riƙa sadaka kuma.
Wa alaikum
salam wa rahmatullah, a riƙa sadaka.
Barkan ku da yamma, barkan ku da aiki kuma barkan ku da sallah.
To barka da sallah.
Kuna magana da Amina Falalu daga Hayin Bai.
Amina Falalu.
Na'am.
To za ki sha L&Z yogurt?
Insha Allah.
To me uwa a kusa.
Za mu garzaya ni da ɗan matashin saurayi.
Ai ba mu da saurayin tausayi sai dai saurayin dattijo.
Dan matashin saurayi.
Mai uwa a kusa ko?
Eh.
Baya kokawa.
Baya
Kai, kin fa kamo hanya, bai kukan mene?
Ah, Arewa tun da baya koka sai ta yi ƙoƙari ta je inda ta kamo hanya ta sai LNZ yogurt kawai ta je.
Ran Monday kenan. Eh. Ta anta ya ba.
Eh, insha.
Mai madaran shanu.
Yawa! Ya?
Canza ma tuwo suna.
Kwarai da gaske.
Eh.
Mai madaran shanu.
Yawa!
Canza ma tuwo suna.
Kai, kai, duk kuɗin ajiwonka mun baka.
Eh, ka je ka sha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna magana da shugaban bare-bari na ƙasa gaba ɗaya.
Ka kama kanka.
Alhaji Lawal Sa'idu daga Sabon Gaya.
Lawal Sa'idu.
Wannan gaskiya.
Kai ta tsallan kwado daga Sabuwar Gaya har Abuja.
Eh.
Ba dai.
Saboda ka taba dan Borno.
Eh. Ita kuma tambar za ta yafe maka idan ka je ka sha LNZ yogurt.
Kuka ce
Mai uwa a kusa, in ji L&Z yogurt.
Mai uwa a kusa ba ya kukan yunwa.
Baya kukan yunwa.
Ba ya kukan ƴar gusau.
To mai uwa a murhu shi ne bai kukan yar gusau.
Eh.
Shi ko mai uwa a kusa.
Eh.
Ba ya kokawa.
Ina saura kaɗan.
Za ku tashi lafiya.
To madalla.
Allah ya sa. Eh.
Alo.
Na.
Alo.
Barkan ku da rana.
To barka ka dai.
Ya aiki ya jama'a.
Alhamdulillah.
Allah ya taimaka, Allah ya kara basira.
Amin.
Arewa da Anas.
Na.
Barka ka dai.
Fatan alheri a gare ku.
To muna godiya.
Ni kuma suna na Sale Mai Doka, ina kiran waya daga Dokan Bayero.
To Sale Mai Doka.
Wannan haka yake. Kuka ce menene karin magana?
In ji RNZ suka ce mai uwa a kusa.
Mai uwa kusa.
Eh.
Ai mai uwa kusa baya kukan kishin ruwa.
Baya kukan kishin ruwa.
Kwarai da gaske.
To kaga in kana jin kishi kai ƙoƙari ka je ka sha Yogurt zai maka sauƙi.
LNZ wa?
Ai wannan kaman da kafa za mu zuwa sosai yadda ya kamata.
To masha Allah.
Allah ba da iko.
Eh, fatan alheri a gare ku, tashi lafiya.
To madalla, akwai Abdulganiyu Alawode.
Eh.
Abdulganiyu Alawode ya ce a firij ɗinsa abu biyu ne kawai.
Daga misin.
Daga Kpomo sai LNZ yogurt.
A to gaskiya ya ƙoƙari ya je.
Eh, ya ce daga Kpomo sai LNZ yogurt, ya ji Abdulganiyu Alawode.
Gaskiya ne.
Hello.
Na'am.
Ah.
Muna ta
To Abubakar.
To muna tare da kai.
Daga nan keke.
Abubakar Keke. Da.
Wai mai uwa a kusa.
In je RNZ.
Eh, baya kukan mama.
Baya kukan mama.
Eh.
Eh, to ka kamo hanya saura kaɗan.
Eh, kai sauri ka je ka sha.
Baya kukan mama, baya kukan nono kenan.
Eh, to saura kaɗan.
To baya kukan yan yagwat shi kenan.
Bai kukan LNZ yogurt ko? To haka kayan ƙoƙari, muna godiya Abubakar.
Allahu akbar.
Eh.
Eh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hello?
Alo.
Eh, ka san mutane da sun ji a wani magana LNZ yogurt sai kaga sun suna rage rage.
Eh, alo.
Kokari a je a kurba.
Alo.
Alo.
An wuni lafiya, an wuni lafiya, an wuni lafiya.
Lafiya lau.
Da muke magana.
To barka da aiki kuma barka da sallah.
To barka ka dai.
Ga gora nan ka fara kusa da kai.
Yana ni yogurt zan sha ta LNZ.
To bara a samu a wuri goma kaza ɗaya.
To masha Allah.
To shi ke sai ya hada da ita.
Suna na injiniya Yusuf Bahayaniya.
Yusuf ba hayani.
A yi shiru ba hayaniya.
Ba hayaniya ne.
Eh, ba hayaniya.
Eh.
To muna jin ka.
Eh.
Mai uwa a kusa. Eh.
Mai uwa a kusa.
Na'am.
Hausa suka ce shi mai uwa a kusa.
Eh.
Shi ke ƙoƙarin gudu.
Eh.
Shi eh?
Mai uwa a kusa.
Baka ji abin da ce ba?
Sai ka faɗi.
Sai ka ƙara faɗa.
Mai uwa a kusa ya fi kowa ado.
Shi ya fi kowa ado.
Eh.
Eh, in bai ado ba ko ai ado ke ko.
Arewa, kamar yadda muka faɗa, akwai nambobin da za a tuntuɓe kamfanin LNZ. Akwai 07058894452, 07058894452.
Eh, wannan lambar da za a tuntuɓi wato L&Z yogurt kenan.
Eh, duk
Ga masu sari ko siyan ɗaiɗai.
Ina.
Alo.
Hello?
Hello. Eh, to an gaida Anas. A alo.
Hello?
Wa ke magana? Eh, to ina ga wannan bai riga ya shirya ba. Eh, yana ce yana shan L&Z yogurt. Bakinsa cike.
Gaskiya kamata kuma ya shata.
Alo.
Ciki na gashi nan kankan kam na sha L&Z yogurt kuma zan so mu ustaz. Eh.
Alo.
Hello? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ko ke riƙe da girki ne?
Fatima Yusuf daga jihar Kebbi.
To Fatima Yusuf Kebbi.
Mai uwa a kusa.
Eh.
Baya kukan maraici.
Baya kukan maraici.
Eh.
To madalla, kin yi ƙoƙari fa.
Eh, sai ki je ki sha LNZ.
Ki gaida mutan Kebbi.
Eh.
A ga yadda ya duka. Ya ce wanda ya ce mai wasa da maciji zai fito da maciji ya duka.
Allah sarki. Yes.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mustapha Ibrahim.
Mustapha Ibrahim.
Daga birnin Gwari.
To Mustapha Ibrahim ya birnin Gwari.
Barka da sallah.
To barka ka dai Mustapha Ibrahim.
Yawa ka sha LNZ yogurt?
Mai uwa a kusa eh.
Mai a ya kukan yunwa.
Bai kukan yunwa.
Mustapha sai an jima.
Eh, Arwa.
Eh, a sha LNZ yogurt Mustapha.
Eh, za mu ƙara mutum biyu sai mu je mu karɓi saƙo ko?
Eh, ƙwarai da gaske. To madalla.
Insha Allah.
Hello.
Hello?
Hello.
Hello, mun ɗauke ka.
Wa ke magana?
Hello.
Na, mun ɗauke ka.
Da wa muke magana?
Wa da wa muke magana daga ina?
Daga Malali.
Sunanka? Eh?
Ibrahim Kala. To wai mai uwa a kusa in ji LNZ yogurt.
Mai uwa a kusa baya kukan yunwa.
Baya kukan yunwa.
Na'am.
To madalla.
Me mutane suna ta fafata.
Sai dan Jumo.
Eh.
Eh, sai dan Jumo, sai dan Jumo.
Da ɗan Jummai ba?
Eh, sai dan Jumo.
Ko ka kira mashi sharfaɗi shi ma ya sha Eh.
Hello?
Hello? Eh, za mu ɗauki na ƙarshe kamin mu je.
Hello. Hello, hello, hello.
Hello?
Hello, wa ke magana? To, daga Burku, Kabiru ko Habibu?
Kabiru Kafinta daga Burku.
To, Kabiru Kafinta daga Burku. Wai mai uwa a kusa in ji LNZ yogurt.
Baya kukan maraici.
Baya kukan maraici. Zabga maka katakon nan kusa, ka yi ƙoƙari amma ina?
Eh, kaga arewa da dama mutane. Muna ta cewa su je su sha L&Z yogurt. Da kuma muna ganin suna jin magana ana zuwa ana sha. Mai madarar shanu ba a canja wato suna. To yanzu za mu je ina za mu
Eh, suna wani abokin aikin mu.
Wai shi.
Kaya.
Eh, kaya ba.
A daidai wannan lokaci za mu je wa aishi sako na LNZ yogurt ko mu dan ratse a ɗaya hakata. Idan muka dawo za a ji amsar wannan tambayar, babu wanda ya ansa sai kuma mu bada ɗaya daga cikin tambayoyin da LNZ suka turo. Gare ka Us da Taz.
Mai madarar shanu.
Gangariyar yogurt ɗin L&Z an samar da shi ne musamman ɗauke da ɗanɗanon nono na zahiri wanda ke kunshe da muhimman sinadarai masu ƙara ƙwarin jiki da inganta lafiya. Tsaftatacce kuma tatacciyar madarar shanu da ta fito kai tsaye daga tsatson ƙosassun lafiyayyen shanu da ke shaƙe da yalwatacciyar madara. Yogurt ɗin L&Z an samar da shi ne cikin yanayi mai kyau bisa kula da tsafta da killataccen muhalli. Ana samar da yogurt ɗin L&Z ta nagartattun hanyar ilimin fasaha domin ba da ɗanɗano mai gamsarwa a gare ku. Tabbata kun more tare da samun nishaɗi da yogurt ɗin L&Z.
Wanda yake zuwa a mabambantan ɗanɗano domin ku a kowace rana a kowane lokaci. Muna gabatar muku da sabon Glick Yogurt mai gangariyan ɗanɗano mai daɗi ko a ina kake. Hanzarta wajen amfani da yogurt ɗin L&Z mai ɗanɗanon banana, strawberry ko vanilla domin gamsarwa wadda ba ta ƙarewa.
Mai madarar shanu ba a canza wata suna.
Duniya tana rudani, zuciya ke rudani. Na tashi zan je brigade sai ta mai da ni ta rauni. Na durƙusa na zaune yanzu kaga ta tada ni. Na yunkura na miƙe take kaga ta zaune ni. Na gabas ana madalla baya za ta zo mai dani. Na ayin kura hannun dawa a sai ta dawayar inni hauni. Bare zuciya barjana a karki mai da ni majanuni. Duniya tana rudani, zuciya ke bar rudani. Zuciya tana rudani, gani dai maraya ne ni, kuma gashi na imani, rabana tsare rudani, in guje kafar shaidani. Duniya tana rudani, zuciya ke bar rudani. Sake-sake ya kawani ga tararrabi kullum ni wasu wasu na bimbini ya mu dabbirun zamani rahamanu kakange. Duniya tana rudani, zuciya ke bar rudani. Zuciyar ga nafsul amara a mai izo da sassauke ni. Yau ta raurayo alkhairi gobe sai ta mun umarni. Yanzu ne hali mai kyau gobe ne hali mai muni.
L&Z mai madarar shanu.
Gangariyar yogurt ɗin L&Z an samar da shi ne musamman ɗauke da ɗanɗanon nono na zahiri wanda ke kunshe da muhimman sinadarai masu ƙara ƙwarin jiki da inganta lafiya. Tsaftatacce kuma tatacciyar madarar shanu da ta fito kai tsaye daga tsatson ƙosassun lafiyayyen shanu da ke shaƙe da yalwatacciyar madara. Yogurt ɗin L&Z an samar da shi ne cikin yanayi mai kyau bisa kula da tsafta da killataccen muhalli. Ana samar da yogurt ɗin L&Z ta nagartattun hanyar ilimin fasaha domin ba da ɗanɗano mai gamsarwa a gare ku. Tabbata kun more tare da samun nishaɗi da yogurt ɗin L&Z wanda yake zuwa a mabambantan ɗanɗano domin ku a kowace rana a kowane lokaci. Muna gabatar muku da sabon Glick Yogurt mai gangariyan ɗanɗano mai daɗi ko a ina kake. Hanzarta wajen amfani da yogurt ɗin L&Z mai ɗanɗanon banana, strawberry ko vanilla domin gamsarwa wadda ba ta ƙarewa.
Mai madarar shanu ba a canza wata suna.
To haka yake.
Barkanmu da dawowa. Yanzu muka gama shako?
Eh, L&Z wa?
Eh, gaskiya ne.
Eh. To haka yake.
Za ku garzaya kuma a daddake ta da daɗi fa.
a daddake L&Z. Madaran shanu. A mai uwa a kusa in ji L&Z, tambayar da suka ba da kenan, sai dai sun riga tunda mun riga mun je mun dawo. A amsar ita ce baya kukan suɗi.
Baya kukan siɗi ba.
Shi mai uwa a murhu baya kukan yunwa.
Na'am.
Ba fa zai kukan yunwa ba.
Haka.
Shi kuma mai uwa a kusa baya fa kukan suɗi.
Gaskiya ne.
Idan ko kun cinye kwan abin nan, shi mahaifiyar za ta iya bashi ya suɗe. Ita dai ba za ta cinye ta suɗa kwano ba tana kallon ɗanta.
Na'am.
To mai uwa a kusa fa bai kukan suɗi.
Haka.
Eh, shi kuma mai uwa a murhu baya kukan yunwa.
Baya da za a yi maka kukan yunwa.
To bari mu je ga wannan tambaya da cewa lokaci na ranar mu, mutum uku kawai za mu samu. Eh, wai mai laifi.
Mai laifi ya ji Yala zai.
Eh, ɗan an zajogo suka ce wai mai laifi. Eh, 09065143699.
Tara.
Akwai kuma 08145687335. Hello. Alo.
Mun ɗauke ka. Ha? Na.
Hello. Rage sautin akwatin rediyon ka ko na talabijin.
To wannan Eh, sai dai ya ƙara kira.
Hello, dan Gusau, rage. Eh, to sake kiran mu dan Gusau.
Hello.
Hello.
Na.
Alo.
A rage TV ko rediyo.
Barka da ƙoƙari, barka da warhaka.
To barka ka dai.
Sunana Kwamfutan Sale daga Rigasa.
A Comrade Muntari Sale.
Eh, daga Rigasa ba.
A'a, to barka da warhaka.
Muna tambaya Al Z Yogurt.
Me ya tambaya ta kuma karanta min ita yanzu ma amma ke ta mun ba gurin yanzu nan.
Aka ce mai laifi.
Mai laifi?
Eh.
Mai laifi ba tsoron ɗauri.
Bai tsoron ɗauri. Comrade Muntari Sale.
Eh.
To ya ban ganka ba kwana biyu.
Eh.
Ana biyu ina nan da yake ba zama nake sosai ba, amma ina amma da yanzu na dawo garin ne.
To shikenan, comrade.
Za mu ɗauki na kusa da ƙarshe ko?
Allah ya taimaka.
Eh, wannan dai shiri na ƙarshe zangon nan yana zo muku ne daga kamfanin LNZ Yogurt.
Eh, za mu ɗau mutum na ƙarshe a wannan shiri a wannan rana.
Eh.
Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna magana da Baba Gana Magani.
To Baba Gana Muhammad.
Daga Borno, Maiduguri.
To daga Borno Maiduguri. Wai mai laifi?
Eh, mai laifi?
Eh.
A kama shi ma, a kama kulle shi kawai.
Baya tsoron a kama shi.
Eh.
To madalla, muna godiya Baba Gana Muhammad, amma dai ina ita amsa din ba haka take ba.
Arewa kamin dai ka ba su ansa.
Eh.
Akwai da numbar za ku tuntuɓi wato shaharar kamfanin da na LNZ Yogurt a 07058894452, 07058894452, sai a kwada musu kira.
Eh, ga masu sari ko siyan ɗaiɗayi.
Eh, insha
To haka yake a amsar wannan tambaya, mai laifi aka ce baya ganin laifinsa.
Eh.
Eh, shi yasa ake cewa wai laifi tudu ne ko take naka ka hango na wani.
Hango na wani, haka.
Mai laifi bai ganin laifinsa. Shi duk mai laifi baya ganin laifinsa.
Eh.
Ko ka ce mashi a ni fa ba wannan ba ne.
Ba haka ba ne, sai ya kuskure.
To Allah ya sa mu dace. A dattijan arziki ya ce yana ma kowa barka da sallah, to Allah ya kara ma lafiya kai ba a wato Mejo Sha'ibu Galma.
Eh. Eh.
Sai kuma akwai Dr. Ismail Ancau.
Na'am.
A manema fatan alheri.
Na'am.
Akwai Alhaji Alimiyar Kuka.
Na'am.
Eh, sai kuma shi mai ɗaukan hoto sai kyalla da ido ɗaya ɗau hoto.
Eh.
Annar mai hoto ya ce yana nan yana ta zuba gurin jan layi.
Gaskiya.
Eh, to muna godiya Annar mai hoto da babu suwai ba.
Na'am.
Da kowa da kowa.
Eh.
A madadin wayanda suka sada mu da ku daga ɓangaren rediyo har ya zuwa talabijin.
Na'am.
Da kuma bakonmu da ya shigo ya zauna domin fashin baki kan abin da ya shafi shafukan yanar gizo.
Na'am.
Sai a wato Usman Uzzatas ta gefen talabijin.
Allahu Akbar.
Sai kuma shahararren kyamaraman wanda kuma ya ɗauki waya. Da kuma Yazid Gangari da.
Na'am, na'am.
Idan mu ne muku fatan alheri. Akwai abokan gabatar da shirin Ramata Ahmad Kyautis da Muhammad Salisu Jauro.
Na'am. Na'am.
Sai shugaban shiri Suleiman Sani Muhammad Gwaska kenan. Jami'in shiri Abdulmalik Baba Ahmad.
Haka.
Sai kuma wanda muka gabatar tare da shi Anas Garba Gusau.
Na'am.
Ku yi haƙuri in ba faɗi sunan shi ba akwai matsala. Abubakar Aliyu Bukar MC Arewa sunana, amma ina son wanza ta za ka taimaka mana kaɗan bari sai shida ya cika daidai. Sai ka ɗauki Anas. Eh, ka nuno Anas ne sai an jima kan masu kallon da sauraro, sai da Allah ya kai mu ranar Litinin.
L&Z mai madarar shanu.
Gangariyar yogurt ɗin L&Z an samar da shi ne musamman ɗauke da ɗanɗanon nono na zahiri wanda ke kunshe da muhimman sinadarai masu ƙara ƙwarin jiki da inganta lafiya. Tsaftatacce kuma tatacciyar madarar shanu da ta fito kai tsaye daga tsatson ƙosassun lafiyayyin shanu da ke shaƙe da yalwatacciyar madara. Yogurt ɗin L&Z an samar da shi ne cikin yanayi mai kyau bisa kula da tsafta da killataccen muhalli. Ana samar da yogurt ɗin L&Z ta nagartattun hanyar ilimin fasaha domin ba da ɗanɗano mai gamsarwa a gare ku. Tabbata kun more tare da samun nishaɗi da yogurt ɗin L&Z wanda yake zuwa a mabambantan ɗanɗano domin ku a kowace rana a kowane lokaci. Muna gabatar muku da sabon Glick Yogurt mai gangariyan ɗanɗano mai daɗi. Ko a ina kake, hanzarta wajen amfani da yogurt ɗin L&Z mai ɗanɗanon banana, strawberry ko vanilla domin gamsarwa wadda ba ta ƙarewa.